يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير.
Masha Allah, at-takbir.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ina wakiltar abokina a ɗan takarar majalisa daga yankin Shira Giyaɗe, Honorable Nazib Babaji Aliyu Giyaɗe. Ya turo ni da saƙo, duk da cewa ya so ya halarci wannan guri, amma yana kan hanya ne. In fact, ya ma kira ni haphazardly cewa na wakilce shi, saboda ya ɗaura niyyar ya zo da kansa. Amma ya ce ya ba da gudunmawa ta naira 500,000. Insha Allahu, a ba da account number yanzu yanzu a tura shi.
Alhamdulillah.
Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kamar yadda aka ambata, ni Yusuf Shu'aibu Muhammad ina wakiltan shi Professor Mansur Isa Yalwa. Kamar yadda ya kira ni yau sassafe in zo wakilce shi. Na ce mashi, to wa'azi zan zo na yi ne? Sai ya ce, kai kuma me haɗa ka da wa'azi? Kai ka san abin da na sa na turo ka. Na ce, ni dai harkan kuɗi na sani daga rayuwata har zuwa yanzu. Saboda haka ya ce in gaya maka Malam Usman Giyaɗe bai nan ne saboda tafiya ta kama shi, ya tafi Abuja. Amma a matsayin shi na malami kuma almajiri profesa, ya ce in baka naira miliyan 1. Sai abu na biyu, a matsayina ni kuma na maraya, ba kuɗi zan bayar ba, sai dai abin sayan kuɗin. Na yi alkawari ma ni kaina da iyayena guda biyu, da su ma iyayensu guda huɗu, da yayun iyayena, babana da ita mahaifiyata, duka na yi alkawarin block inci 9 guda 500, wanda kuɗinsu ya kama naira 300,000, insha Allah. Assalamu alaikum.
Accountant kenan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa albarka. Sai na gaba.
Allah ya
So أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gamsu da abin da ɗan uwana, abokina Malam Yahaya Rima Misau yake ta faɗa, cewa tare da cewa Ƙur'ani ya haɗa mu a nan, muna son jin karatun Ƙur'anin nan sosai sosai fiye da komai. Amma dai don ɗorewar karatun Ƙur'ani kuma muna son mu ji yaren kuɗi da adadin miliyoyi suna shigowa. Wannan ya sa tun ɗazu na ga an fara ruwan saƙonni, sai na tuna alaƙar Dr. Uthman Ibrahim Suleiman Giyaɗe da shi mai girma Distinguished Senator Shehu Buba. Sai na leƙa na ga babu kowa da nake tsammanin yake wakiltarsa. Don haka na kira wani wanda nake zaton zai iya magana da shi kai tsaye, wanda dama kuma an aika da saƙon ta hannunsa, amma rashin sa'a daɗin bai iya samunsa ba. So da yake akwai dace, muna magana bai wuce minti 15 ba sai ya sake kira na cewa ya yi dace sun yi magana da sanata yanzun nan, kuma sanata ya ce wakilce shi. To amma kash baya kusa shi ɗin. Don haka ya ce don Allah ni ɗin in wakilce shi. Don haka ni yanzu wakilin wakilin Distinguished Senator Shehu Buba, ko wakilin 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 Bauchi ta Kudu ne ni yanzu. Saƙon da sanata ya ce a isarwa wannan taro da kuma shi malaminmu Shine ya yi alkawarin zai ba da gudunmuwar naira miliyan 5 don ci gaban wannan makaranta ta Alƙur'ani. Kuma ba ni da shakka wannan alkawarin tabbatacce ne, insha Allah ta'ala. Sai abin da muna fata Allah ya saka da alkhairi.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ɗazun nan aka ga Farfesa Zubairu Abubakar Madaki ya tashi saboda wani uzuri da ya taso, ya sa ya kama hanya don tafiya zuwa ga wancan uzuri. Duk da cewa gayyatar ma ya same ta ne a jiya, amma saboda girman wannan wato taro ƙarƙashin Alƙur'ani mai girma, kuma ƙarƙashin shi wannan babban malami namu da Allah ya azurta wannan jiha tamu da shi, Dr. Usman Giyaɗe, ya ce to duk da dai jiya ma wajen ƙarfe 12 da wani abu ya iso gida na dare daga harka na da'awa na wa'azi a can ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, amma ya ce to insha Allahu da shi za a yi. Shi yasa ya taho don girmama littafin Allah da kuma ainihin wato girmama shi wannan malamin Alƙur'ani, gangaren marubucin Alƙur'ani, Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe. Wannan tasa ya ce lallai zai zo, kuma shi yasa ya taho. To amma wannan uzuri ya ta da shi. Ya ce a gaya wasu wa'annan yara, a matsayinsa na farfesa kuma shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Bauchi, lallai Allah maɗaukakin sarki ya musu gata, ya azurta su da abin da irinsu, irinsu, irinsu da yawa Allah bai ba su wannan arzikin ba. Prof ya ce a gaya muku, ku ji tsoron Allah, ku canja dukkan ɗabi'unku saboda darajar abin da kuke ɗauke da shi. Abu na biyu, ya ce malamanku a musu addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu alheri da wannan aiki. Abu na uku, Prof ya ce a gaya ma iyaye, wayannan yara da Allah Ta'ala ya azurta mu da su, tunda ni ma ina ciki, akwai ɗana Abdulrahman Salihu AA Imam, ya ce a gaya mana wayannan yara a dage, a tsaya, a ƙara ba su kulawa don jari ne a duniya da lahira. Wannan gaskiya ne. Allah muna roƙonka, Allah ka azurta mu da jarin wayannan yara. Ran da za mu je gaban Allah a ce ga ɗanka, a ce ɗauki mutum biyu, ya ce ina mama, ina baba, kaga za mu hau mu tsallake, kai kana nan. To abu na ƙarshe, Prof ya ce a gaya ma sauran iyaye, wannan dama ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita tun kana da sauran kan gado da hankali. Ka nemi inda wannan makaranta take ka kutsa, ko an rufe, inda akwai ɗan ƙofan da ake buɗewa, ka kutsa, ka kutsa, ka kutsa, ka danna ɗanka, don Allah ya taimake ka ka samu irin wannan jari. Abu na ƙarshe, Prof ya ce lallai a matsayinsa na malami na university, kuma abin ya zo masa haka, kun san ko malamin university sai a hankali. Saboda haka ya ce insha Allahu akwai abin da za su tattauna daga baya insha Allahu tare da shi mai wannan makaranta, ko in ce shugaban wannan makaranta na gaba ɗaya. Yana wa kowa fatan alheri, kuma ya ce in ƙara addu'a idan na zo rufewa ga ita wannan gyatuma tamu, Hajiya Awak, Allah Ta'ala ya ƙara saka miki da alheri akan wannan ta'asisi da ya zama ta sababin ki yau al'umma take farin ciki ƙarƙashin shi babban malaminmu Dr. Usman Giyaɗe. Na cika ku da surutu, amma insha Allah bayanin da za a gyara, muna fata Allah ya mana gudunmawa, Allah ya sa kuma a tashi taro lami lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, na kasance a nan ne ina wakiltan Alhaji Muhammad Babangida Zango Cika Sauran Misau, wadda katin gayyata na wannan taro mai albarka ya same shi, kuma ya umarci ni don isar muku da saƙonni kamar haka. Na farko, yana taya dukkan ɗalibai da iyaye da malamai na wannan makaranta dangane da wannan wato dama da falala da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi na azurta 'ya'yanmu da samun haddace wani littafi na Allah. Na farko kenan. Na biyu, Yana musu murna da su kasance cikin waɗanda suka zamto masu ƙoƙarin kare Alƙur'ani da karanta shi da aiki da shi. Abu na uku, dangane da gudumawa da ake bayarwa, shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, zai ba da naira 500,000 wanda za a same su ta hannuna. Sa'annan ni ma a matsayina almajiri zan ba da naira 10,000, zan yi waƙafi wa mahaifina. Wannan shine a taƙaice takaitawa. Muna fata wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka. Allah ta'ala ya sa wa'annan karatuka da suka yi ya zamto sanadiyyan wato shiganmu aljanna ga baki ɗayanmu. Allah ta'ala shi taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين، يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Za mu je faƙarat al'as'ila an suwar wa safhat. Abdulkadir Adam Bello, majmu'at rijal at-tullab, ana antum wa majmu'at talibat, as'ilatu suwar wa safhat. A wannan ja ne za a yi group ne na mata da group na maza. Za a ja aya, sai su faɗi suran da ayan take, su faɗi fejin da ayan take, su faɗi a su shafin da yake kafinsa ko kuma shafin da yake gabansa. Wannan alaran ma Abdulkadir shi zai ja aya, tsohon ɗalibi ne daga cikin ɗalibanmu.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
أحل لكم في أي سورة؟ نعم علي. في البقرة. وفي أي صفحة؟ ما هي الآية الأخيرة في الصفحة؟ جيد. ما هي الصفحة التي قبلها؟ قبلها. ساعدوه. قبلها. قبلها. بارك الله فيك. الطالبات. نعم.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم.
نعم. ألم تر إلى الذين أوتوا. طالبات. Ku iya taimaka mata 'yan group, amfanin group ɗin kenan. Na'am. Ali Imran, muta'akkida?
أهذا صحيح؟ نعم. في أي صفحة؟ هي بداية الصفحة يعني؟ جيد. ما هي الآية الأخيرة في الصفحة؟ الصفحة التي بعدها. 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 بارك الله فيك. نعم. الطلاب. Tambayoyi uku za a yi wa kowane group insha Allah.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم. نعم. سورة النساء في أي صفحة؟ الآية الأخيرة في الصفحة ما هي؟ الصفحة التي قبلها. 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 بارك الله فيك. نعم.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم.
نعم. نعم. في النساء وفي أي صفحة؟ لا يحب الله. الآية الأخيرة في الصفحة. الصفحة التي بعدها. بعدها ليس قبلها، بعدها. بعد. بعدها. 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 بارك الله فيك. نعم.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
نعم. سورة الأعراف. نعم. الصفحة. الآية الأخيرة في الصفحة. الصفحة التي بعدها. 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 بارك الله فيك. السؤال الأخير للطالبات. نعم.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت.
نعم. في أي سورة؟ في المائدة. أي صفحة؟ الآية الأخيرة في الصفحة ما هي؟ الصفحة التي قبلها. قبلها. هذا صحيح؟ قبلها. قبلها. بارك الله فيك.
Alaramma, ba tsaye da ku zan yi ba, karar wata ya ce na cika tsayarwa. Wai ana tambayan wannan abin da ake yi kan baka gaya wa mutane me ake yi ba. Dan Larabci ake ta bugawa ko?
Na'am. Tambaya ne ake yi ma yaran, a ja aya sai a tambaye su wace sura ce ayan take, sannan wane shafi ne ayan take, sai a tambayi ayan ƙarshe kuma a shafin, sannan a tambayi shafin da yake kafin wannan shafin ko kuma shafin da ke bayansa. Wannan shine abin da ya gabata.
Kai, to malam, Allah ya saka muku alheri. Iyaye, kun dai ji abin da makarantar nan take yi. Allah ya albarka.
A abu na gaba za mu je abin da ya shafi harji, almutashabihat. A cikin Alkur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan ambaci wasu kalmomi ko ayoyi su maimaitu. Misali, wallahu la yahdi alqawmal fasiqin. Akwai kuma inna Allaha la yahdi alqawmal fasiqin. Kalmar wallahu la yahdi alqawmal fasiqin sau nawa ta zo? Sau nawa, Abdulkarim? Sau huɗu ta zo. Wace sura da wace sura? Al-Ma'ida farko, na'am. Guda biyu a cikin Tauba, na'am. Asaffi, za ka iya kawo mana su? Wallahu la yahdi alqawmal fasiqin fil Ma'ida. In ka faɗi kalmar, in kana so sai ka faɗi ayanta, in kuma ayan kalman da ayan take, ayan da kalman take ciki za ta zo, sai ka kawo.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟
ما شاء الله، هذه هي التي في المائدة. نعم.
والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة.
نعم، توبة.
والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم.
هذه أيضا في التوبة. نعم، الأخيرة ما هي؟
والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال
وإذ قال عيسى ابن مريم في الصف. نعم.
وإذ قال عيسى ابن مريم مصدقا.
يا بني إسرائيل. بارك الله فيك. نعم، إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. Ya zo sau ɗaya. A ina ne? Suratul Munafiqun. Aka ce me? Na'am. Na'am.
هم الذين
هم الذين يقولون لا تنفقوا. بارك الله فيك. Na'am, tambaya ta gaba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ga mata can za su amsa. Na'am. Inna Allah sau nawa? Sau huɗu. Wace sura da wace sura? Fil Ma'ida. Na'am. Na'am. An'am. Na'am. Al-Qasas. Na'am. Na'am, al-akhira. Na'am. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin al-akhira takunu fil Ahqaf. Yalla, zaki iya kawowa? Maza akwai mai iya kawowa? Yalla, tafaddal.
الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض.
نعم، هذه في المائدة.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل لا أجد.
نعم، هذه في الأنعام.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ولقد وصلنا.
ممتاز، هذه في قصص. نعم.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
نعم.
ومن قبله
كتاب موسى إماما ورحمة. ما شاء الله، بارك الله فيك. Za mu ɗan je hutu, insha Allah za mu dawo. Kowa zai yi karatu da izinin Allah.
To alhamdulillah, kamar yadda su iyayen taro.
اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ce in ce wani abu. Abin da zan fara faɗa na farko shine don Allah kowa ya haƙuri ya zauna, kuma don Allah a yi shiru. Ɓangaren iyaye mata, don Allah a yi haƙuri a zauna, kuma don Allah a yi shiru. Abu na biyu da zan yi magana a kai shine, na farko ni ban san za a yi launching ba, ban sani ba, sai da na shigo nan kafin nan na ga za a yi launching. So makarantar da ake ginawan yana eriyan anguwana ne, kusan ko da yaushe muna gurin, za mu ga menene za a yi, tun da dai za a yi ne don Allah ma Allah za a yi, za mu ga menene za a yi. Kuma ina encouraging mutane don Allah su daure su yi. Ana ta yin waƙafi mai iyaye, mutane su daure su yi, ba lalle mai iyayen kan maka yi waƙafi wa kanka ma, sai da kar ka zo ka rasu ba wanda zai maka kai naka waƙafin. So mutane su je su ga site ɗin, su investing a gurin, lahiran su ne, Allah ya ba da halin taimakawa. So za mu je mu ga menene za mu yi. Abun da zan yi magana a kai shine ina fahimtar cewa wayannan yaran da suka haddace Ƙur'anin ba wani makarantar da suka yi za su je a yaye su sai wannan makarantar. So abin da nake so ni a yi shine duka wanda ya haddan Ƙur'ani, tun daga iyayensu da 'yan uwansu sun zo su, a samu lokacin da da a bayar ko da sekon 30 30 ne, bai kai minti 1 ba, ya zama a layi, wannan ya zo ya karanta ko aya biyu ne, wannan ya karanta aya biyu ne, saboda wannan zai taimaka iyaye su ga karatun da 'ya'yansu suka yi, zai taimaka abin da suke so su gani na farin ciki su gani. Na yi wannan maganar ne a matsayina na malamin Islamiyya. Ni ba dan je guri ba a yi tilawan Ƙur'ani ba, so na fi ganewa a yi tilawan Ƙur'ani. Last year an yaye da yaranmu, to da aka yaye su sai ya zamto an ƙirƙiri program na shekara ɗaya su zo su sake yin bitan tilawa. Na so a ce a tsarin karatun da aka yi yau, bayan ɗaliban duka sun yi karatu, a samu a cikin tsoffin ɗaliban makarantan Mutum ɗaya ko mutum biyu da suka raini tilawansu, a ji tilawan tana nan ko ba ta nan, su ɗan ce wani abu a ƙur'anin ya zama ba su yi nisa ba. To amma alhamdulillahi, yaron da ya zo yi karatu yanzu ya ja musu yana cikin ɗalibai, kuma ina ganin videos ɗin shi da yawa yana yin rubutun allo haka. Allah ya sanya albarka. So za mu je sa da za mu ga menene za a yi, saboda wanda suke ta bada kuɗi suke faɗa, akwai wanda dama an rubuta su a cikin launching ne, akwai kuma 'yan takara. Ɗan takara zai bayar ya samu mutane su zaɓe shi ne. To muna fatan Allah ya sa mutanen su zaɓe shi, kuma Allah ma ya zaɓe shi. Mu kuma da mu makale Allah ya zaɓe mu, so za mu makale a can gurin yadda za a yi Allah ya gani, kuma muna roƙon Allah ya ji tausayin mu ya karɓa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mai girma Honorable Kadi Muhyiddin kenan. A daidai lokacin da ake gabatar da wannan jawabai, mun samu saƙon alkawarin kuɗi daga Honorable Idris Isa Yuguda na naira 250,000. Sannan akwai wani bawan Allah daga cikin iyayen yara, shi ma ya tura kuɗi naira 500,000 a account. Sannan to wannan dai su ne saƙonnin da suka shigo hannu yanzu. Kafin dai su iyayen taro su yi hukunci akan wannan shawari da shi mai girma Honorable Kadi ya bayar, akwai ita waton uwar makaranta, waton Hajiya Aishatu Binta Musa Awak, da take tare da mu a nan tun farkon wannan taro. A tsarin gudanarwa akwai jawabi na minti 5 daga gare ta. To amma duk da kasancewar ta uwa, amma dai lokaci yana da muhimmanci, sai aka ce a yi haƙuri a bata minti 3. Mama, muna gayyatan ki domin ki ɗan yi jawabi na minti 3 a madadin minti 5. Ƙila kafin ta gama jawabi zan matsa kusan iyayenmu mu je me za su faɗa, domin muna jiran dai mu ji saƙon yawan kuɗin da aka tara, shine za mu miƙa ma Chief Lanca domin ya gabatar. Mama, muna sauraro mu ji daga gare ki kalmomi guda biyu ko uku. To, masu loudspeaker, microphone ɗin nan zai iya zuwa gare ta? To, wai ba zai iya zuwa ba. Akwai wata mota Sienna 11B6. Ina jinka.
To. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Amina Muhammad Yaya, remedial mata.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Aish Nabage.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wannan shine ƙaramin shekararsa 8.
Na'am.